Kundin Hausa Novels.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maza biyu, babi na 36. Likita ya buɗe jakarsa ya fito da abin gwaji ya sa a kunnensa yana neman pulse rate ɗin Daddy. Shiru, babu numfashi. Ya kalli Samir wanda tuni ya kafe waje guda da ido. Ya zara abin daga kunnensa, cikin mummunan tashin hankali yake kallon gawar Matawalle a kwance a sanye ya ce, "Allah buwayi gagara misali, tabbas dukkan mai rai mamaci ne. Hakika wannan ita ce mutuwa ta biyu a rayuwata da ta girgiza ni, domin Matawalle shine silar da na yi karatun likitanci. Yau ga ni a kansa babu rayuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ja bargo ya rufe fuskar Daddy. Da sauri Momi ta kau da kanta gefe. Kanta na wani irin sarawa take faɗin, "Allah kada ka jarabce ni da jarabawar da ba zan iya cinta ba, wayyo Allah mijina gata na." Kukan Momi ne dawar da Samir hayyacinsa. Sumar wucin gadi da ya yi ya kalli mahaifinsa a lulluɓe, ɗora kansa a ƙirjinsa. Yana wani irin kuka mai ciwo. Likita ne ya fita yana kuka, suka yi kicibis da Afnan wanda ke ta sallama a falon gidan. Shiru a falon gidan, shiru bata ji kowa ba sai sautin kukan su Momi wanda da ƙyar ta jawo ƙafarta ta shiga. Ganin su cikin wannan yanayin ba ƙaramin kaɗuwa ta yi ba. Tima na ajiye jakarta a kan center table, Mansur na shigowa, jikinsa har rawa yake yi. Jijiyoyin kansa duk sun firfito. Ya yi kanta kafin ta take kafarta ya cafko gashin attachment ɗin kanta ya sauke mata tagwayen maruka guda biyu gefe da gefe. Wata irin azaba ce ke ziyartar tsakiyar kanta, tana ihu, "Man, ka sake ni, kada ka kashe ni, wayyo kaina man." Ya kai wa bakinta duka take fashe. "Idan kika ƙara kiran sunana sai na datse harshenki. Wallahi idan kika sake magana sai na shaƙe ki kin bar duniya. Wato kin je ƙauye ne kin aikata abin da kika ga dama, kina tunanin su Dina ba su da gata ko ke ko? Kina tunanin su Dina ba su da gata ko? Ke ga cikakkiyar 'yar kwalta ko? To kin mari mahaifiyarta. Ina mai shaida miki kin mari aurenki, kuma kafin na kaɗa ki ki koma gidan ubanki sai na yi miki illar da ba za ki sake fita fuskar ki babu niƙab ba." Lubiya na ganin yadda Mansur ya haukace ta zabura ta ɗauki jakarta. Ya daka mata tsawa, "Ina za ki je?" Jikinta na rawa take nuna masa ƙofa, yana bin kayan jikinta da kallo cike da tsananin tsana ya ce, "Babu inda za ki je. Yadda aka fara da ke haka da ke za a gama, yadda za ki mata jagora idan na ƙona mata fuska." Cikin kuka ta ce, "Ka yi haƙuri man, ina son ka, ina tsananin kishinka." Ya kai wa bakinta naushi ya ce, "Idan kika sake cewa kina so na, kashe ki zan yi. Ba ki so na, ba ki san meye so ba. Kina so ki san menene soyayya? To soyayya ita ce wadda ruhi biyu ke yi da juna guda, zukatansu sun yi nesa da juna, shine soyayya da muke yi da Dina, kuma ina son ta, ina tsananin ƙaunarta, ki mutu. Sannan wannan abin da kika yi dama neman maraba nake yi da ke. Ƙarya kawai, karya kawai, jaka 'yar kwalta, na sake ki saki uku, zan kira uban naki yanzu da ya ɗaure miki gindi." Jikin Tima babu inda baya rawa, addu'a ta Allah ya kawo mata ɗauki, domin yadda ya riƙe gashin kanta tsaf zai aikata abin da ya ce zai yi. Ya yi dialing wayar nambar mahaifinta bai ɗauka ba, ya yi jifa da wayar ya ce, "Da takardar sakin ki zaki tafi, ke ko kuma in tura ubanki ta waya cewar babu aure na a kanki, kafin nan sai na ƙona fuskar ki tukunna." Ya hankaɗa ta ta bugu da jikin bango, ta saki 'yar ƙara. Sannan ta ƙarasa ta runguma ƙawarta, ya rufe ƙofar ya nufi hanyar kicin, jikinsa na rawa. Wutar gidan ta kawo ya juya ya juyo. Wutar gidan ta kawo ya juyo kenan aka hasko hoton Matawalle mahaifin Samir a TV. Cak Mansur ya tsaya yana sauraron sanarwar mutuwar Alhaji Matawalle. Wani jiri ne ya ji yana neman kwasarsa, da sauri ya dawo da baya. Ya riƙe jikin bango jin yadda yake neman yanke jiki ya faɗi. Tsabar kaɗuwa, kira ne ya shigo wayarsa, da ƙyar ya taka kafafuwansa ya koma ya ɗauki wayar. Dadinsa ne, "Hello Mansur, kana ina? Ko kana ƙauyen ka ya aure ka tare sai ka auri Dina zaka dawo? To ka samu ka ƙaraso a jana'izar babanku da kai. Gani a cikin gidan yanzu haka." Yana gama magana da jefar da wayar ya zauna ya rafka tagumi. Kuka sosai yake yi wi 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 cikin mummunan tashin hankali. Ganin haka ya sa Fatima ta yi hamdala, cikin sanda ta bi ta bayansa ta ɗauki jakarta suka buɗe ƙofa, sai da ta kai ƙofa ta ce, Kuma Allah ya isa tsakanina da kai, sannan ko ba komi na kafa maka tarihi a rayuwarka. Sannan duk zaka ce kaya aure dai ni ce matarka ta fari, ba haka aka so ba. Ta fice, ko kallonta bai yi ba. Hawaye ke yi ido ɗaya cikin wani irin yanayi, da ƙyar ya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya jagoro numfashi sannan ya miƙe ya nufi inda ya ajiye rigarsa, zuciyarsa na yi masa ƙuna. Duniyar ta yi masa baƙiƙir, Matawalle ya rasu, sannan ga tashin hankalin Dina a gabansa. Ta yaya zai shawo kanta ta yarda cewar ba shi ya turo su Fatima ba? Kansa ke sara masa, da ƙyar ya lallaɓa ya rufo gidan ya nufi gidan su Samir. Idanuwan Dina a kumbura tana zaune a barandar ƙofar ɗakin Inna tana ɗan jin sanyi sakamakon zazzaɓin da ya rufe ta. Tunda Baba ya karɓa wayar hannunta, ya za a yi ta magana da Yaya Man? Tunaninta kenan Inna ta fito daga saƙo da fankaso a filet da ruwa a kwaf a hannunta. Ta daɗe a tsaye a kanta bata san ta tsaya ba. Dina, tunanin me kike yi? Me yake damun ki, Dina? Ba za ki natsu ba? Ki kwantar da hankalinki ki cire waɗannan maza biyun daga zuciyarki ba? Me kike son saka kanki ciki? Kina son ciwo ya kama ki ne? Wula a hannun Baba ya shigo cikin tashin hankali. Hakan ya sa Dina miƙe tsaye cikin kiɗimewa ta ce, Baba lafiya, me ya faru? An yi mutuwa ne? Me ya faru? Wani abu ya samu yaya? Sai kuma ta datse kalamanta, gabanta na tsananin faɗuwa ya ce, mutuwa aka yi Dina, babbar mutuwa wanda hakan ya haifar min da tashin hankali Dina. Muryar Baba a dashe yake magana. Dina da Inna suka kalli juna, ta ce, Baba waye rasu? Zuciyarta harbawa take yi sauri da sauri, da ƙyar ta haɗi wani miyau mai kauri ta ce, Baba ka yi magana. Shiru Baba ya yi, daga bisani ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki Matawalle Dina, kin yi rashin suriki, duniya ta yi rashin mutumin kirki mai addini mai ƙaunar talakawansa. Matawalle mahaifin Samir ne ya rasu, yanzu ina masallaci nake ji ana maganar. Sai kuma aka fara min gaisuwa sanin cewa Matawalle surikina ne. Dirshan Dina ta zauna ta yi tagumi, bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Allah sarki Daɗi mai ƙaunarta, zamanta a gidan Matawalle bata taɓa baƙin ciki. Ya sani ba baya son damuwarta, damuwarta ɗaya yake ɗaukanta da Samir. Baya son damuwarta ɗaya yake ɗaukarta da Samir. Samir ne ya faɗo mata ta ji wani faɗuwar gaba. Samir yana tsananin son mahaifinsa sosai, bata san yaya zai ji rasuwar ba. Inna ta girgiza kai ta ce, rayuwa kenan, haka za mu shirya ma ɗungunmu mu je musu gaisuwa gobe. Ko Malam Babe ce, eh hakan ya kamata. Ki karɓi abincin nan ki ci Dina, kin ji? Ki yi haƙuri ki daure. Babe ya kalle ta kawai ya fice cike da damuwar mutuwar Matawalle. Nan da nan 'yan ƙauye suka cika gidan su Dina, 'yan zuwa gaisuwa da son tabbatar daga sanadina aurenta ya mutu. Kairatu na rungume da Ahmad mai sunan Matawalle, Momin Ruma na gefe da Umma a falon gidan Samir ya shigo. Zai shige Momi ta ce, Samir, ina za ka je, ya za ka hau sama? Ka koma cikin 'yan zaman makoki mana. Ina ga zai fi ko? Shiru ya ba tare da ya ce komi bai juya zai fita kenan. Dina ta yi sallama da sauri ya ɗago kai. Fuskarsa ta yi jajir, musamman idanuwansa da kallo ɗaya za ka yi masa kasancewar ya ci kuka yana cikin tsananin damuwa. Kau da kanta ta yi suna riƙe da hannun juna ita da innarta. Surayya ta zo kunnenta, Kairatu, ga fa kishiyarki nan. Ina ga har ta ɗan yi duhu komawa ƙauye, dubi mutuminki. Ta nuna mata Samir da baki wanda yake tsaye idonsa na kan Dina ko ƙiftawa baya yi. Ji yake tamkar ta zauna a gidan ta dawo gare shi. Dina ce? Kin dawo mana ne? Momi ta yi maganar a sanye suka haɗa ido da Inna da ke sanye da farin hijab ta ce, sannunku da zuwa innar Dina. Duk da ban san ki ba amma kun yi kama da Dina. Inna ta zauna da kyau ta yi wa Momi gaisuwa cike da mutuntawa. Momi ta ce, ga Samir nan tsaye, ya kamata ki masa gaisuwa. Dina ta ɗago kai suna haɗa ido da Samir, ganin irin kallon da yake yi mata yasa zuciyarta ta yi mata rauni sosai. Ya ba ta tausayi a karo na farko, tabbas Samir bai kyauta ba abubuwan da ya, amma Samir da iyayensa mutanen kirki ne, musamman yadda mahaifiyarsa ke tsananin ƙaunarta, sai dai zuciyarta ta bushe ta kuma makance, ba ta ji ba ta ganin da soyayyar Yaya Man. Ta rasa dalilin da yasa duk ɓacin ran da take tsintar kanta a soyayyar ma ta kasa haƙuri da shi, duk wulaƙanci da cin zarafin da aka yi musu jiya, babu abin da ya canza. Sai dai tana so ta nuna masa ita 'yar halak ce. Surayya ce ta yi magana wanda ta dada Dina daga guntun tunanin da take yi, wanda hakan ya jawo hankalin har Inna da ke zaune. Ya kamata idan kin yi masa gaisuwa ki ɗauki takwaran Daɗi, ki sa masa albarka, don Kairatu ta haihu.
Gaban Dina ya faɗi, ta juya da sauri ta kalli Kairatu sanye da hijab maroon da baby a hannunta. Ta juya ta kalli Samir, bakinta nara ta ce, "Sam, ya ƙarin haƙuri." Yadda ta kira sunansa sai da ya ji tsikar jikinsa ta kaɗa. Sunansa sai da ya ji tsikar jikinsa ta tashi. Take ya tuna yadda yake rungume da ita a ƙirjinsa tana zuba masa shagwaɓa. Sunan da take kiransa da shi kenan, duk da Mansur ta ji, amma ya fi dacewa a bakinta. Da godiya, Dina, kina lafiya? Muryarsa na rawa ya magana, tausayinsa ne kama ta, sai dai al'ajabin da take ciki yadda Kairatu fuskarta ta nuna tamkar bata damu da mutuwar ba. Sai saurin miƙa ta kalli Ina ta ce, "Ina, mu je ko?" Dina, tafiya za ku? Yaushe za ki dawo ki zauna da ni? Ina tsananin buƙatar ki a gidan nan, duk da auren Kairatu da Samir za a yi, ya kamata ki yi haƙuri ki dawo mu tare duk mu zauna. Wata rara Kairatu ta yi wa momin Samir, ta yatsina fuska cikin ranta. Ta ce, "Ko da ke ce kika haife sa tsintacciyar mage, ke ma waje zan yi da ke, balle wata baƙauya jaka." Dina ta yi murmushi ta juya za su fita. Alhaji Sula da tawagar gidansu Yaya Man suka shigo babban falon. Wani faɗuwar gaba Dina ta ji kallon da ta ga Mansur ta yi mata yasa ta haɗi wani miyo mai kauri. Gogon na tsaye daga baya, tun da ya sako kansa falon ya ji bugun zuciyarsa ya sauya, ya tabbatar zuciyarsa na wajen, wato Dina. Ya zuba mata kyawawan idanuwansa, ta ɗan durƙusa ta ce, "Barka, ina yininku?" A wulaƙance Mom ta ce, "Barkanki ke ma." Ta kau da kai. Ina ta murmushi ta ce, "Hajiya, rai kan rai, ashe za mu gana." Da sauri Momi ta kalle ta, tabbas ita ce mahaifiyar Dina, ga kamanninsu. Nan ta ce, "Barkanki dai, mun gode da gaisuwa fa." Ta shige ba tare da ta kalle su ba. Rufaida ce ta riƙe hannun Dina tana murmushi ta ce, "Nice to meet you, aunty. Yau dai na ga Aunty Dinar Yaya Man." Nabiha kishi ne ta cika ta. Kallon da ta ga Nabiha ta yi mata ya sa ta san tabbas akwai wani abu. Ta sa kai za ta fice, da sauri Mansur ya juya ya riƙo hannunta. Tuni Inna ta kai gate can inda baba ke jiransu. "Wucewa zaki, Dina, ba tare da kin yi min magana kin yi min gaisuwa ba?" Ta kalle sa, idanuwanta suka cicciko da hawaye. Ba tare da ta ce komai ba yana kallon ƙwalla a eyeballs ɗinta. Zuciyarsa na ce, kada hawayen nan su ɗiga, idan suka sauka tabbas ba zan yafe wa kaina ba. Dina, wallahi kina min zargin na turo an ci zarafin ku ke da Inna ko? Ba ni da masaniya akai, hasali ma na saki bai ƙarasa ba Inna ta ƙara sojan ta ce, "Ke Dina, kina da hankali?" Da sauri Dina ta ƙwace hannunta daga riƙon da ya yi mata. Ta sa kai ya bi bayanta da kallo cikin wani irin yanayi mai cike da shauƙin soyayya. Bayan kwana 7, Dina ta tasa wanke-wanke da ke gabanta, ta yi tagumi, ta rame sosai, ta yi baƙi. Mansur take tunani, zuwansa uku baba yana korarsa, tun daga nan bai sake waiwayar ta ba. Ƙwalla ce ta cicciko a idanuwanta. Ta juyo jin ƙarar rufe ƙofa, da sauri ta kalli Inna ta cikin wani irin yanayi ta ce, "Inna, ina za ki je ne?" Inna ta murmushi ta ce, "Kin mance yau ake bikin Tasi'u, yayanki, tsohon masoyanki?" Inna ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Ta gyaɗa mata kai ta ce, "Allah Ubangiji ya sanya alheri." Inna ta yi shiru tana nazarinta ta ce, "Dina, kin kasa cire damuwan nan a ranki ko? Mahaifinki ba zai taɓa bari ki auri ɗan wulaƙantattun mutanen nan ba. Sannan ki duba har gidan nan aka zo aka mare ni. Ko kin mance kin ce za ki nuna musu kin haifu?" Hawayen da take ɓoyewa ne suka zubo mata ce, "Inna, na kasa haƙura da Yaya Man. Kullum ina tashi ina yin addu'a da daddare cikin kwanakin nan, soyayyarsa ƙaruwa take a cikin zuciyata. Yaya Man yana matuƙar bani tausayi, Inna, yana so na, ki duba ki ga yadda ya canza ga baki ɗaya. Gashi baba ya kore sa, ina tsoron halin da yake ciki." Inna ta yi ajiyar zuciya, "Zan tafi yanzu, ki bari idan na dawo gida muka nutsa za mu yi magana da ke yanzu. Idan kin gama wanke-wanken ki kimtsa ki zo wajen bikin nan, kar ki zauna a gida ki ta tunane-tunane." Ta share hawayenta. "Ina so na zo a ci gaba da surutun na zama ƙaramar bazawara, har yau burin mahaifina ya kasa cika akan in yi karatu, gashi babu aure. Inna, ba na son shiga cikin mutane, ki je kawai, zan zauna a gida har ki dawo." "To shi kenan, tun da haka ne, idan na tafi zan dawo da wuri." Ta gyaɗa wa Inna kai, ta bi ta da kallo har ta fice. Kasa miƙewa ta yi ta je ta rufe ƙofar gidan. Mansur daga can gefe ya fakin motar Rufaida da ya zo da ita. Baya so kowa ya san shi ne, dole ko ta wani hali zai mallaki Dina. Ba zai zura ido Ya ƙara rasa ta a karo na biyu ba. Inna tana fita ya buɗe ƙofar motarsa ya kalli sajin ya ce, "Ka shirya komi ko?" Ya ce, "Yes sir." Ya jinjina masa kai ya fito fuskarsa sanye da face mask. Ya nufi cikin gidan, cikin sa'a ya samu ƙofar gidan a buɗe. Ya shige ciki babu wani tsoro ko faɗuwar gaba domin ya wuce Baban Dina a shagonsa da ke bakin hanya kuma ya ga fitar innarta. Tagumi ta yi, hawaye na bin fuskarta, idanuwanta a rufe ta ji gabanta ya yanke ya faɗi jin kamar mutum ne a tsaye a kanta. Ta yi saurin juya, ƙwayar idanuwansa ta kalla, take ta sauke wata mummunar ajiyar zuciya haɗe da faɗuwar gaba ta miƙe tsaye tana kallonsa. Wasu sababbin hawaye ne suke zubowa daga idanuwanta. "Yaya man, ina za ka shiga? Ka zo ka faɗa min ka daina so na ko? Ka bar ni da dakon soyayyarka, ka bar ni da miki a cikin zuciyata wanda ya kasa warkewa. Me yasa Yaya man, me yasa ka san?" Da sauri ya sa hannu ya rufe bakinta guda ɗaya, sa hannunsa ɗaya yana share mata hawaye. "Dina, na kasa jure rashin ki, kullum da tunaninki nake kwana nake tashi. Rashin jin muryanki na barazana da rayuwata, ba na so na rasa ki a karo na biyu. Hakan yasa na yanke wata shawara." Da sauri ta kalle sa jikinta na rawa. Ta ce, "Wace irin shawara ka yanke? Kada ka faɗa min cewar ka yanke shawarar haƙura da ni. Ka yanke shawarar rabuwa da ni man, idan ka rabu da ni baka yi wa zuciyata adalci da ta rayu da soyayyarka take neman macewa da tsananin ƙaunarka ba. Ganin komi da ke rayuwa da ni nake yi tamkar a mafarki. Ina ma a ce rayuwar duk da muka yi mafarki ce, yanzu ne za mu fara sabuwar rayuwa." Ta sa hannu ta share hawayenta ta tsira masa idanuwanta, wani abu yake ji yana shiga jikinsa kamar shokin. "Na yanke shawarar ɗauke ki daga gidan nan." Dafa ƙirjinta tai tana kallonsa cike da tsananin fargaba. Ta soma girgiza kai tana ja da baya-baya, bata ankara ba ta yi baya za ta faɗi jikin kwanukan da ke wurin. Cikin zafin nama ya fusgo ta ta faɗa ƙirjinsa, ya rungume ta tsam ya lumshe idanuwansa. Samun kanta ta yi da kasa cire jikinta daga nasa. Wani irin yanayi take ji wanda bata taɓa jin irinsa ba. Ƙara kwantar da kanta ta yi a ƙirjinsa, hawaye ya ɓalle mata. Yana ɗiga akan rigarsa. Ya shafa gefen fuskarta ya ce cikin wata sarƙaƙƙiyar murya, "How I wish." Sai kuma ya yi shiru, jikinta a sake ta ce, "Ina ma a ce ni da kai ɗin miji da mata ne." Ya saurin tallafa fuskarta yana kallon ƙwayar idonta. Yana shafa fuskarta tana jin tsikar jikinta na tashi, jin komi na neman kwance mata ya sa ta janye jikinta da sauri tana sunkuyar da kai ƙasa. Idonsa jajir ce, "Please na ki amince min, ba za a samu matsala ba. Ina da inda zan ajiye ki har ki gama iddar ki Dina, mu yi aure. Idan muka yi aure ni da ke duk yaƙin da za mu fuskanta ƙarami ne, tunda na riga da na aure ki." Shiru tai tana nazarin maganarsa, tabbas wannan shine mafita. Amma ya mahaifinta zai ji idan ta gudu ta auri Yaya Man bayan ya lashe takobin ba zai taɓa barin Mansur ya aure ta ba, ko da zai mutu? Ya innarta za ta ji idan aka neme ta aka rasa? Tallafo fuskarta ya sake yi. Ta yi saurin ɗauke fuskarta tana girgiza kai cike da tsoro ta ce, "Yaya Man, ina jin tsoron mahaifina, ina jin tsoron innata halin da za ta shiga. Kasantuwar ni kaɗai ce ya a gare su. Kar mu je ma'aikata abin da za mu yi da na sani ya zo hakan bai yiwu ba." Girgiza mata kai ya ce, "Dina, ban taɓa roƙonki alfarma ba a rayuwata da ke." Gabanta ya faɗi ta kalle sa, ganin yadda idanuwansa suka yi jajir ya sa ta jikinta ya yi sanyi. Ya ci gaba da magana, "Ina so ki amince min da buƙatata. Ba zan taɓa cutar da ke ba, ba zan yi abin da zan ci amanar ki ba Dina. Trust me for the first time. Ko da baki taɓa amincewa da ni ba, ki yarda da ni, wannan hanyar ce kawai za ta samu mallaki juna. Kuma komai zai daidaita." Shiru Dina ta yi tana nazarin maganarsa. Tabbas Mansur bai taɓa neman wani abu daga gare ta ba, za ta so ta yi masa duk abin da yake so. Inda hakan bai saba wa addini ba. Ta limshe ido ta sauke nauyar ajiyar zuciya ta ce, "A ina za ka ajiye ni?" Yana jin haka farin ciki ya lulluɓe su, tabbas ya mamayi Samir domin duk wani shiri nasa ya sani. Ya ce, "Akwai gidan ƙanwar Momi, Anti Zule, can zan kai ki, tana da yara kuma mijinta soja ne. Akwai tsaro a gidanta sosai, zan ajiye ki a nan, zan nema miki makaranta cikin watannin da zaki za a sami mai yi miki lesson a gida, ki zana WAEC ɗinki kafin lokacin kin gama exam. Yadda da mun yi aure sai na nema miki admission." Farin ciki ne ya lulluɓe ta duk da faduwar gaban da Dina take ji ta ce, "Na amince." Jiya kamar ya rungume ta dan daɗi ya miƙa mata hannu ya shokin ɗinta ya ce, "Ba za ki taɓa da na sanin amincewa da ni ba."
Zan yi komai don in kare miki mutunci. Sannan by all means I will protect you insha Allah. Shiga ciki ki shiryo cikin sauri kar a samu matsala. Ta jinjina masa kai tana bin gidan da kallo cikin wani irin yanayi tana jin tsoro. Sai da zuciyarta ta makance da tsananin ƙaunar Yaya Man, tana so ta faranta masa ko da sau ɗaya ne a rayuwarta. Cikin minti 15 suka shirya komai. Dina ce ta soma fita cikin sa'a babu kowa a unguwar. Duk sun tafi gona, wasu sun tafi kasuwa. Ta yi sauran shiga mota, shine ya fito da kayanta ya sa a mota ya rufe ya shiga motar. Sajan ya ja suna baya shi da ita, hannunsu riƙe da nata. Ya ce, "Ya dai?" Idanuwanta sun kaɗa sun yi jaji. Ta ce, "Ka rage min alƙawari." Ya jinjina kansa ya ce, "Ba zan taɓa bari a wulaƙanta ki ba, Dina." Ta kwantar da kanta a jikin kafaɗarsa tana hawaye. Samir, ko da baka tare da Dina, da ƙaddarar da za ta faɗa maka, na san cewar ba za ka taɓa juya mana baya ba. Samir ya yi murmushin ƙarfin hali ya rame sosai, suna tare da abokin aikinsa Sagir. Ya ce, "Baba, fata na Dina ta yi karatu, ta zama wani abu ko da ba ta amince da komawa gidana ba. Zan yi alfahari da kasancewar ni ne silar da za ta zama wani abu. Duk da ina ji a jikina zan maida ta ko da ba ta amince ba. Amma ba yanzu ba, sai lokacin da zuciyarta ta haƙura, ta yafe min laifin da na aikata." Shiru baba yana jujjuya takardar da Samir ya kawo ta admission, ya sake kallon abokin ya ce, "Wannan makarantar ta yi tsada, sannan ga nisa, tunda a birni ne. Kana nufin kullum Dina direba zai zo ya ɗauke ta ya maido ta gida?" Samir ya gyara zama cikin shagon baba ya ce, "Eh baba, makarantar yaran manya ce, Nigerian Turkish International College ce. 1,800,000 na biya, sannan na biya kuɗin extra lesson saboda jarabawar da za ta yi." Baba ya murmushi ce, "Alhamdulillah, Dina za ta yi karatu. Na san za ta yi farin ciki kuma za ta amince ta koma gidanka, Samir. Ba zan taɓa barinta da Mansur ba." Samir ya nisa ce, "Baba, yau da safe wajen addu'ar bakwai na daɗi aka ɗaura min aure da Kairatu." Baba ya jinjina kai ce, "Hakan ya yi sosai, ina ga gara da ka aure ta ko don wannan ɗan da ke tsakaninku. Ban ji zafin abin da ya faru ba, duk da raina ya ɓaci, amma kuma ƙaddara da shaiɗan ba abin da ba sa yi." Ta ƙofar shagon Baba Dina suka wuce a mota, idan ta ya sauka kan motar Samir. Ta kalli Mansur ya murmushe ce, "Duk wani motsinsa da shirinsa na sani, hakan ya sa kika ga na zo da wuri kafin na yi latti." Ta san kuyar da kai. Samir ya ciro kuɗi a aljihunsa 200,000 ya ce, "Baba, ga wannan, a yi wa Dina hidima na duk abin da take so a yi mata na school. Idan tana son wani abu babu kuɗi kuma a faɗa min. Dan Allah baba, yanzu kai ɗin ne mahaifi a gare ni." Wannan kalmar ta ƙara karya zuciyar baba ya ce, "Kar ka damu Samir, zan riƙe ka hannu bibbiyu." Suka yi sallama, baba cikin farin ciki ya rufe shagonsa ya nufi gida don ya samu Dina da goron albishir na fara karatunta. Ya san cewar kwanakin nan tana cikin damuwa. Labarin makarantar nan ba ƙaramin farin ciki zai saka ta ba, zai rage mata raɗaɗi da damuwa. Rufaida na tsaye tana tajar gashinta a gaban madubi, Momi ta shigo ɗaki. "Ikon Allah, kun makale a ɗaki kun fara amarcin ne?" Nabiha ta yi murmushi ta ce, "Eh Momi, Rufaida ta fara amarci ai tun da Al'amin ɗin nan ya fito maganar auren nan shi kenan take abubuwa matan aure." Momi ta yi dariya ta ce, "Ƙwarai da gaske, ai har da ke nan tare za ku amarce." Nabiha ta yi saurin kallon Rufaida wadda ta yadda kum ɗin hannunta ta so tsalle, "Ye, za ta auri Yaya Man." Nabiha ta ce, "Momi, aure kuma? Kina tunanin Yaya Man zai amince da aure na bayan Dina ba ta da aure? Yanzu kina kallon duk yanda ya susuce kwana biyu saboda Dina fa ya saki matarsa." Rufaida ta tako ta haye saman gadon ta riƙo hannun Nabiha cike da sauyawa. Cike da tausaya ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Anti Nabiha, za ki auri Yaya Ma, duk da ina goyon bayansa a da, amma wulaƙancin da mahaifin Dina ke yi masa yasa ba na son aurensa da yarinyar, tunda ba 'yar gwal ba ce." Momi ta ce, "Da kyau Rufaida, ashe kina da hankali, don haka ki kama bakinki, kar ku kuskura ko hirar da Zahid ku yi, kun san yana da surutu zai iya sanar masa, sai dai ji an ɗaura da ni yake zance." Momi na gan maganar ta fice.
Assalamu alaikum Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata, Mirabi Herbs kayan mata. Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima. Akwai tsimi na mallaka, wato tsimin lahaula. Akwai turarukan mallaka iri daban-daban. Akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje.
Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure? Hajiya, ki min magana kafin tarewa, in baki wani sirri na matsi wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana. Za ki matsi da shi da safe, ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ki har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa, za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida, ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi, akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun mai gidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki. Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa, kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.